Alhamdulillah, gashi yanzu ya faɗa da bakinsa cewa ya ƙagara ya bari ya gama ya tafi gida, don abin ba za ta sabu ba bindiga a ruwa a shi, cewa ba zai iya ba, ba shi da ƙarfin yi, ba shi da sanayya na yadda zai tafi da gwamnati irin ta zamani. Da can bai san da haka ba, ai da ni da kai duka ya fi mu sanin haka, tunda ya fi mu shekaru, ya fi mu kuma samun darussa na rayuwa, domin ya riƙe mukamai kala-kala. Ya yi GOC na soja, ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi shugaban ƙasa. Ai wa'annan ya isa darussan ya san cewa baka iyawa baka gamawa, ba sai ya shiga kuma ya ɗanɗana ya ji da bakinsa ba. Amma mu duk da haka, alhamdulillahi, fata muke masa nagari na alheri, Allah sa ya gama lafiya, ya bar mana wannan gwamnatin lafiya. Yanzu kai ka tafi local government ɗinku ka faɗa haka, ko ka tafi Katsina ka faɗa haka, ko ka je Zamfara ka faɗa haka, ko ka je ƙasar Gobir ka faɗa haka, ko ka je Niger ka faɗa haka, ba sai ma wani ya fille maka kai ba. A ina ya kawo zaman lafiyan? Ai Jonathan ne ya kawo zaman lafiya, domin Jonathan ne ya kawo sojojin haya suka tabbatar da zaman lafiya a 2015. Duk akwatin da ka sani a Najeriya an yi zaɓe a kai. Idan ma credit za a bayar na zaman lafiya, ai Jonathan za a baiwa. A lokacin babu banditare, babu kama al'umma ana garkuwa da su a arewa maso yamma, babu a arewa ta tsakiya, sai ɗayan rigingimu da ake a Plateau, babu shi a ƙasar Inyamurai na IPOB. Duka wannan fa a mulkinsa muka shiga wannan. Ai gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Dukkan mutumin da ya kai kanshi, ya ɗauki kanshi, ya sa ya ɗora siffan Ubangiji a kanshi, sai Allah ya nuna masa bai isa ba. Abin da ya yi da shi za a iya yi musu misali na irin taka ko dafa madafan mulki a kansa.